إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da sake dawo da mu wannan majalisi mai albarka na karatun littafin imami na musulunci ko Shekul Islam Ibn Qayyim, littafin shi da yake Qayyim wanda yake Miftahu Dar Sa'ada. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zama sanadi na buɗe mana wannan Miftah Dar Sa'ada din. Sannan kuma wannan shine majalisi na shida a cikin karatun wannan littafi mai albarka din. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da ku da za ku saurara, ya zamanto darasi ne mai albarka wanda zai zama ilman nafi'an, ya zamanto mai amfani ne a gare mu duniyar mu da lahirar mu. Mun tsaya ne a mako da ya gabata, duk da har yanzu muna cikin muqaddima ta shi wannan littafi din wanda Imamu Ibn Qayyim ya rubuta. Mun tsaya a daidai inda yake cewa faman khafa أو فما خاب من أصبح به معتصما وبحماه نزيلا. Malaki cewa fama khaba, ai bai asara ba, man asbaha bihi mu'tasiman, duk wanda yake ya wayi gari da Allah subhanahu wa ta'ala yake neman kariya. Al-i'tisam shine ka yi riko da abu ko kuma ya zama to ka ɓuya a bayan abu, ka yi riko da shi a matsayin garkuwa a gare ka. Sannan ce wa bi hamahu nazila, sannan kuma ya yi riko da himahu, shine ita ma kariya ta Allah din subhanahu wa ta'ala, ya zama shine masauki a gare shi. Yani mutum ya zama to ya riƙe kariya ta Allah subhanahu wa ta'ala shine masaukinsa. Yani duk sanda ya shigo hima ta Allah subhanahu wa ta'ala sai ya samu natsuwa, ya samu gamsuwa cewa yanzu kan yana cikin aminci, yana cikin hasina wacce take ba mai iya hudata. Kamar yadda duk yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake faɗa mana a hadisi sahihi, yani duk wanda yake ya faɗi kalma a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, to babu wani abu da zai cutar da shi. Sai malamai suka ce saboda ya shiga kariya wacce ba irin ta, ai aqwa hasina, suka ce babu katanga wacce ta kai irin wannan ƙarfi. Ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, sannan su bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama was samiul alim. Man duk wanda ya faɗi wannan, to Allah zai bashi kariya, babu wani abu da zai cutar da shi. To sai ake cewa ka shiga kariyan da babu wani abu da zai iya huda ta. To wannan shine kana cikin hima ta Allah, yani kana cikin kariya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ma ci gaba da cewa wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Yace ina shaidawa an la ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Yani malamai suna cewa ma'anar la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya, ai la ma'buda bi haqqin illallah, yani babu abin bautawa da gaskiya wanda ke na gaskiya sai Allah. In ba haka ba akwai ma'budat da yawa, akwai masu bautan gunki, akwai masu bautan Hatta rana akwai masu bautan mala'iku. Amma dai ma'anar la ilaha illallah shine la ma'buda bi haqqin, babu abin bauta da gaskiya, yani abin bauta na gaskiya kenan, wanda bautarsa yin ta gaskiya ce, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce wahdahu la sharika la, wanda yake shi shi kadai ne kuma ba shi da abokin tarayya subhanahu wa ta'ala. Yace shahadatan ashhadu biha ma'a shahidin, ya ce shahada ce wacce ashhadu biha, nake shaidawa da ita, ma'a shahidin, tare da masu shaidawa, kamar yadda nasara da suka mu imani suka ce yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Kenan malam yana cewa shi ma yana shaidawa tare da waɗanda suke shaidawa cewa lalle babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. To irin wannan shahadan yake yi, shine shahadatan ashhadu biha ma'a shahidin, ai shahada ce wacce take ina shaidawa da ita tare da ma'a shahidin, kuma tare da masu shaidawa, yani ni ma na yi tarayya cikin masu shaidawa cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Yace wa atahammaluha 'anil jahidin, ya ce sannan kuma ita dai wannan kalmar ta shahada ni yanzu ina faɗanta kamar atahammaluha 'anil jahidin, ina ɗaukanta, ina mai iqrari da faɗanta, kamar ina wakiltan, ina na zamo kamar niyaba ko kuma na wakilci waɗanda su kuma suka zamo jahilin, ai masu inkarin faɗan ita wannan kalmar. Kamar malam yana ya'taziru ila Allah cewa ni na faɗi kalmar shahada, sannan kuma waɗanda suka kafirce maka, wa ana atahammaluha anhum, kamar ni ina cewa ina shaidawa lalle kai Allah subhanahu wa ta'ala anta wahdaka la sharika lak, kai ne babu abin bauta da gaskiya sai kai, ni ina shaidawa da haka. Sannan kuma waɗanda su kuma suka yi watsi da wannan shaida ɗin cewa ba sa wannan ikirarin, to kamar malam yana cewa ni ma ina shaidawa a maimakon su, bi ma'ana ko da su ba su yadda ba, to ni na shaida kai Allah subhanahu wa ta'ala kai ne abin bautawa da gaskiya. Sai cewa addakhiruha inda Allahi uddatan li yawmiddin. Yace wa addakhiruha, sannan kuma ita wannan kalmar la ilaha illallah din, ya ce wa addakhiruha, ya ce ai ina tanadinta, bi ma'ana ina guzurinta, ina ɓoye ta, kamar yadda Allah yake gaya ma ta harshen Annabi Isa, yake faɗa man Bani Isra'il da ya zo wajen su, yake cewa wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, ai allazi abin da kuke ɓoyewa, kuke tanadinsa saboda gobe, abin da kuke ajewa a cikin rumbunan ku, abin da kuke ajewa a sto naku na abinci, na kuɗi. Annabi Isa yana ga musu wa udakhiru na zama wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhirun. To shine sai malik ya cewa wa addakhiruha, ai ina tanadinta, ina tattalinta, ita kalmar shahada din kenan, inda Allahi, a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai wani irin tanadi kenan kake? Sai ke cewa uddatan liyawmiddin, ko kuma me sanadin wannan tanadi da kake? Sai ce udda, ina mai shiri ne, isti'dadan, ina mai shiri, liyawmir rahil, ay liyawmiddin, na ranan sakamako, wata rana ce wata za ta zo, la shakka fiha, wanda babu wanda zai tsira a wannan rana din sai wanda ya gamu da Allah subhanahu wa ta'ala yana mai cikakken tauhidi, ai yana mai irin wannan shaidawa, yana mai wannan ikrari din da shi al'imam ya bayyana a wannan wurin. Sannan kuma ta zama mata shine makami, ta zama wannan kalma din ta zama ita ce makami da mutum ya riƙe, sannan shi ita ce udda, ita ce tanadinsa da zai fuskanci Ubangiji subhanahu wa ta'ala da tauhidi. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, yani duk wanda ya shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, to kawai ya shiga aljanna. Sai kawo shi da siga na madi, kamar an gama, har ma ya riga ya shiga aljanna, saboda tsaban tahqiqi da zai tabbata duk mutumin da ya mutu akan tauhidi, to ana kyautata masa zaton cewa insha Allah ko da akwai wata ƙura da za a gamu da ita dai, fi nihaya kalmar tauhidi za ta cece shi, domin ya tabbata Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man qala la ilaha illallah tanfa'uhu yawman min dahrihi.
Duk wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah yana mai imani da ita, korewanta da kuma tabbatarwanta, yana mai imani akan wannan, to za ta amfane shi yawman min dahrihi. To malamai sun yi ta tattauna akan wannan magana, me ma'anan yawman min dahrihi? Wani zai shiga wuta ya daɗe a wuta, wal iyazu billah, amma kalmar shahada sanadiyanta bayan tsawon lokaci za ta zama mata sanadin fita daga wannan wuta ɗin. Shine abin da ake magana tanfa'uhu, ai za ta amfane shi yawman, yawman ma min dahrihi, daga cikin zamanunukan shi. Insha Allah wata ran wannan kalmar za ta zo ta zama masa sanadin ceto, sanadin fita daga wuta. Muna roƙon Allah ya kare mu kar ma mu ga idon wuta. Shine malam sai ke cewa irin wannan kalmar nake tanadi. Me yasa yake tanadin ta? Yana tanadin ta saboda ranar sakamako shi, shine uddatan li yawmiddin. Sannan sai malam ya ƙara cewa wa ashhadu anna al-halala ma halalahu. Yace ina shaidawa kuma cewa lalle halal shine abin da shi Allah subhanahu wa ta'ala din ya halal, ya mai ya ce halal ne. Wal haramu ma harramahu, hakanan kuma haram shine abin da shi Allah din ya haramta shi. Sai ce waddinu ma shara'ahu, hakanan kuma addini shine abin da Allah ya shar'anta shi, ce wannan shine addini. Bi ma'ana ala lahul khalqu wal amru. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai halitta kuma shine mai bada umarni, shine mai cewa ayi ayi, a bari a bari, shine mai cewa kaza halal ne, kaza haram ne. Wannan haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai. Shine malam yana ƙara iƙrari, yana ƙara bayyana cewa ya yi imani, ya yarda, mu ma mun yi imani tare da shi akan cewa babu mai halattawa, babu mai haramtawa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa dinu ma shara'ahu Allah, sannan kuma abin da yake zama addini kadai shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta shi. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina, an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Ay ku tsayar da addini. Allah subhanahu wa ta'ala ce shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi nuhan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya shar'anta mana daga cikin addini, ai min ad-din, min anan tana nufin min bidayati ad-din ila akhirih, min bidayatin da Allah, yani min laysa litab'id anan, tana nufin min lil ibtida, yani tun daga farkon min, kamar yadda zaka ce na fara daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Ai min addini, daga cikin addini, ma wassa bihi nuhan, abinda Allah ya wasici ma annabi Nuhu da kanshi, yani ulul azmi guda biyar ɗin nan ga su Allah ya haɗa su a wannan wurin. Yana so nuna mana cewa addini shi ke shar'anta shi, kuma shi kaɗai ne wannan addini din. Shi yasa Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne musharri tun daga farkon annabawa, tun daga kan annabi Nuh har zuwa kan na ƙarshen su, mai gida gaba ɗaya Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da aka ce ma shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi nuhan, ai abin da aka ma Nuh da aka masa wasici akan ya riƙe shi. Wallazi auhayna ilayka, da abin da aka ma shi mai gida, aka ma annabi alaihi salatu wassalam wasici. Wa wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku tsayar da addini. To kalmar addini tana da ma'anoni da ɗan dama, duk da yake ma'anonin da suka fi ma'ana a matsayin kalmar ita addini, abin da ake nufi da addini a lugha za ka samu kamar yadda suka ce adiyanu jam'u din, addinai shine jam'i ko kuma shi jam'i ne na addini. Shi kuma addini wa dini fil lugha yani at-ta'ati wal inqiyad. Abinda addini, kalmar addini take nufi a cikin lugha Arabiya shine yin ta'a da kuma miƙa wuya. Sannan abinda take nufi kuma a istilah shine ma ya'taniquhu al-insanu wa ya'taqiduhu, shine abinda ɗan adam zai ƙudurce shi a ransa sannan ya yi imani da shi. Wannan abun min al-umuri al-ghaibiyat, na daga cikin abin da yake na gaibu, kamar hisa da Allah subhanahu wa ta'ala yana buɗe farkon suratul Baqara sai ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sai ce alladhina yu'minuna bil ghaibi. Yani babban alama ta imani da yadda da Allah shine yin imani da al-ghaib, domin duk abin da ya shafi tun daga kiyama, daga hisabi da tsayuwa da za a gaban Allah, da Sakamako, sawa'un gidan rahama ko kuma gidan azaba, wal iyazu billah. Duk wannan abubuwa ne wanda suke gaibiyat. To masu imani, Allah subhanahu wa ta'ala farko sai fara yabon su, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salat. Kenan wannan imani da ghaibin nan shi ake kira addini asalin. Ka yadda da cewa eh, ga abin da Allah ya ce na gaibi wanda baka gani ba, amma ka ji ka samu jazima, ka samu yankewan cewa lalle duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa zai faru, to babu shakka akan faruwan wannan abu. Sannan kuma abin da ya faɗa na cewa akwai sakamako na rahama, akwai sakamako na azaba, duka babu shakka akan wannan. Kana ji a ranka kamar abin ne ya faru. Sannan wasu shahada, sannan kuma abin da mutum yake gani a zahirance, kamar abin da suke al-makhluqatul kauniyya wanda suke suna nan a zahirance, yani zuwan dare da rana, halittun sammai da ƙasa, wanda duk wannan abubuwa ne muna kallo. Allah yana ce mana: qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya afala tasma'un. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ba kwa gani da a ce za mu sa dare ya zamanto duniya gaba ɗaya dare ce kawai a ta tafiya duk wannan shekarun? Yace waye ne zai kawo muku rana? Wa zai kawo muku haske? Man ilahun ghairullahi ya'tikum bi diya? Babu. Sai ce kuma sannan kuma ya faɗi akasin haka: in ja'ala Allahu alaikum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghairullahi ya'tikum bi laylin taskununa fihi afala tubsirun. Allah subhanahu wataala yake gaya mana waɗannan cewa duk yanzu duk ci gaban da duniya take ji ta yi, duk masu ilimin da duniya take ji ta yi, da wani abu zai faru, misali dare gari ya ki wayewa, babu wani wanda ya sai wani abu. Haka kuma da garin zai waye kuma rana da dare rana ta ki fitowa, babu wanda ya sai wani abu. Duka sai dai a zura ido, duk da cewa dan adam yana jin cewa ya ci gaba, ya kai matsayin da ya kai. To waɗannan su ne kamar Allah yana gaya mana abubuwa na zahiri ga suna wanda suke nuna mana cewa Allah subhanahu wata'ala shine kawai abin bauta da gaskiya, kuma shine mai cikakken iko. Shi yasa yake ce mana: sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Allah subhanahu wata'ala yake cewa da sannu za mu nuna musu ayoyinmu fil afaq, a cikin ɓangarora na duniya, a cikin sassa sassa na duniya. Kai Allah sai ce wa fi anfusihim, hatta akan kawunan su ma. Allah subhanahu wataala kullum yana nuna mana ayoyi wanda numfashi ƙwaya ɗaya da ɗan adam yake shaƙa, in duniya za ta taru gaba ɗaya ba za ta iya ba mu wani numfashi ƙwaya ɗaya ba, ko wane ne shi. Yani numfashi gashi nan muna ta yi. Allah ta'ala ka ƙara mana lafiya, ka ba mu ikon gode maka akan ni'imominka. Za ka samu in duk duniya za ta taru, yanzu ya za ka mutumin da ya fi kowa gata a duniyar nan, a ce gashi numfashin shi sun ƙare, babu wani wanda ya isa ba shi numfashi ƙwaya ɗaya. Kaga wannan ya isa nuna mana ɗan adam da gazawar shi da kasawan shi. Ba mu da wani wuri, la malja wa la manja minka illa ilaika kawai. Ba wani wurin tsira, babu wani gudu daga wurin Allah, sai dai wurin shi za a koma, domin babu wanda ya mallaki komai. Shi sa ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Kenan sai shi talau Allah shine mai wadata. Wadata a wurin Allah suka ce sifatun zati, yani sifa ce ta zatihi subhanahu wa ta'ala. Amma al-faqr fa huwa wasfun lil ibad. Dan haka sai ce antumul fuqara'u ila Allah, yani muna nan matalauta ne a cikin komai. Kamar wannan misalin da na buga mana na maganar numfashi, kila wani ɗauka ko kuɗi ake magana ko kuma kaza. La, numfashi wannan da kake wanda shine fi komai, ka san ana zare shi shikenan ka zama gawa, baka da wani amfani. Amma ba wanda ya mallaki wannan sai shi din Allah subhanahu wa ta'ala. To sai suka ce sannan addini kuma yana nufin al-hukm, yani daga cikin ma'anoni na kalmar addini yana nufin al-hukm, sannan yana nufin al-qada, aw yana nufin al-hakam, mai yin hukunci kenan, sannan yana nufin al-qadi, sannan mai yin hukunci. Na haka aka wasafta Allah subhanahu wa ta'ala cewa maliki yawmiddin, shine mamallakin ranar sakamako. Da haka ma na daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ad-dayyan. Shi sa Abul Abtahi a cikin baitinsa da yake cewa ila dayyani yawmiddin namdi wa inda Allahi tajtami'ul khusuma. Yace gabaki ɗayan mu ila dayyani yawmiddin, ai zuwa ga Mai sakamakon ranar sakamako, namdi, dukanmu muke tafiya. Wa inda Allahi, sannan a wurin Allah ne kuma tajtami'ul khusuma, duk wani saɓani da rikici, duk wani mai haƙƙi, duk wani wanda aka zalunta ko ya zalunci, a gaban Allah za a je gabaki ɗaya a haɗu. Duk wanda aka zalunta, fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kenan Allah subhanahu wataala shi sa da ya tashi cikin yabo da ya ma kansa ya ce maliki yawmiddin, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, sai ce maliki yawmiddin, domin shi kadai ne mamallakinta. Kuma rana ce thaqulat fi samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. Yani rana ce wacce masifanta da tashin hankalinta ya ce thaqulat fi samawati wal ard, ta ma sammai da ƙasai su iya fahimtar ta ko su ɗauke ta. La ta'tikum illa baghta, ba za ta zo muku ba sai dai baghtatan za ta zo muku. Kenan wanda yake mamallakin wannan irin wannan rana din, kenan babu wanda yake ya cancanta a bauta masa kamar yadda malam ya karrara a wannan wuri sai shi din subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma shi ne wanda yake ya zama wajibi akan bayi gabaki ɗayan mu mu masa ta'a, saboda shi ne mahalicci, tunda ya halitta kuma lahul khalqu wal amr. Kenan ya zama duk bawan da yake so ya zauna lafiya, duk bawan da yake so ya gamu da Allah subhanahu wa ta'ala lafiya, to alaihi shine ya zamanto yana yi masa ta'a subhanahu wa ta'ala. Kafin sai malai yake cewa wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha. Yace wa anna sa'ata, kuma lalle ita alkiyama, atiya mai zuwa ce, la raiba fiha, babu shakka a cikin zuwanta. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma lalle Allah subhanahu wa ta'ala zai tashi man fil qubur, mutanen da suke cikin kabarurrukansu, zai tashe su saboda ya musu hisabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a tashe mu muna masu cikakken imani. Sannan ma ne ƙara ƙararrawa suke cewa wa ashhadu anna Muhammadan abduhul mustafa. Yace ina shaidawa anna Muhammad, lalle Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abduhul mustafa, bawansa ne wanda yake zaɓaɓɓe, kuma wa nabiyyuhul murtada, sannan kuma annabinsa ne wanda yake yardajje a wurinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi alaihi salatu wassalam. Wa rasuluhu as-sadiqul masduq, sannan kuma shine manzon shi wanda yake as-sadiq, shi din mai gaskiya ne, yani sifa ta gaskiya sifa ce wacce take matbu'a fihi, wacce take a jikin shi take alaihi salatu wassalam. Al-masduq kuma abun gaskatawa. Annabi alaihi salatu wassalam huwa sadiq, kamar yadda muka sani, ko Qurayshawa tun kafin aiko shi suna kiran shi da al-amin ne, yani amintacce. Annabi alaihi salatu wassalam daren da zai yi hijira daga Makka zuwa Madina, tare da cewa kafiran Makka su suka cutar da shi, amma akwai amanoninsu da ajiyoyinsu a wurin shi. Bai fita ba sai da ya yi ƙoƙari kowa aka mayar mishi da amanansa, ya bar Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu akan ya zamanto wannan amanan wane ce ka bashi, wannan amanan wane ne ka bashi, wannan amanan wane ce ka bashi. Sai Allah subhanahu wataala ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Annabi alaihi salatu wassalam yana kan akhlaq, halaye wanda suke masu girma, alaihi afdalus salatu wa atamma taslim. Sai ce as-sadiqul masduq, shi mai gaskiya ne alaihi salatu wassalam, sannan kuma abin gaskatawa ne. Sai malai ci gaba da kawo sifofi na annabi alaihi salatu wassalam, ya ce alladhi la yantiqu anil hawa. Ya ce annabi alaihi salatu wassalam shine wanda baya magana anil hawa, da son rai. Wannan kuma iktibasan ne na malam, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin suratul Najm, wa ma yantiqu anil hawa. Sai malam ce in huwa illa wahyun yuha, yani maganganunsa ga baki ɗaya wahayi ne da Allah subhanahu wataala yake mishi. Arsalahu rahmatan lil alamin, Allah subhanahu wataala ya aiko shi rahma ne annabi alaihi salatu wasalam lil alamin, gabayi gabaki ɗaya. Wa muhajjatan wa mahajjatan lissalikin, sannan kuma shine manhaji, matafiya, lissalikina, na masu tafiya, yani masu tafiya masu neman zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To annabi alaihi salatu wasalam shine manhaji, shine wanda ya sa musu, shine hanyar da za ka bi ka tafi wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa hujjatan ala ibadi ajma'in, Sannan kuma shi ɗin Annabi alaihi salatu wassalamu aiko shi da Allah yayi da wannan manzanci ɗin, shi hujja ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya zama hujja alal ibad ajma'in, domin Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi alaihi salatu wasalam hujja ne akan bayi gabaki ɗaya. Yasa Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma sawa'un kana yahudiyan aw nasraniyan wa lam yu'min bi illa kana min ahli an-nar. Annabi alaihi salatu wassalam yake saboda tabbatar da wannan cewa shi hujja ne akan bayi gaba ɗaya, sai ce la yasma'u bi ahadun, babu wani mutum da zai ji saƙona, yani ya ji saƙon kuma saƙon ba a gurgunce ba. Wannan hadisi malamai sun masa taujihi da dama. Rubama wani ya ji musulunci amma a gurɓace, musamman irin zamanin da muke rayuwa a ciki wanda 'yan bidi'a suka murguɗa abubuwa da yawa. To wani musulunci zai iya zuwa mishi, masalan wani ya musulunta a hannun mutanen da ake kira Qadiyaniya, wanda su suna da itikadin cewa Annabi alaihi salatu wasalam ba shine ƙarshen annabawa ba. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ce mana ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. To su da suka zo da aka musu magana kan wannan ayan sai suka ce ai khataman nabiyyin ai shine zinatul anbiya, shine bi ma'ana khatam ana sa shi a hannu ne, zobe ana sa shi a hannu a matsayin ado ne. Da haka kenan su a fahimtar su Annabi alaihi salatu wassalamu shine adon annabawa, kamar ka ce wa khataman walakin rasulullah, sai dai shi manzon Allah ne, wa khataman nabiyyin kuma adon annabawa. Mu ka fasara shi a matsayin wa khataman nabiyyin kuma cikamakon annabawa. To sai suka yi wannan tawili din wanda yake tawili ne na balal, na bata, ko shakka babu. Sannan banda kuma abubuwa da suka kirkiro na bid'o'i da dama a cikin addini. To maybe wani khususan a yammacin duniya yanzu, ƙasashen Europe da sauran da America da dama, za ka samu wannan su harka ta Kadiyani suna da tasiri domin suna da harkoki, suna da nishaɗi sosai na da'awa. To maybe ka samu wani bawan Allah yana ya ga musulunci, zo karɓi musulunci a hannunsu da duk abin da yake cikin shi na wannan gurɓata ɗin. To kaga wanda yake ya karɓi musulunci, ko kuma mu ci irin gullatu Shi'a, mutumin da zai musulunta a hannun 'yan Shi'a Imamiyya waɗanda suke kwata-kwata shi'anci, in ka ɗauki musulunci za ka samu wani musu addini ne daban, shi'anci addini ne mai zaman kanshi daban. Illa iyaka wanda ba su sani ba ko kuma wanda za a je a musu a ruɗa su, musamman irin mutanenmu da ba karanta abubuwan aka yi ba. A mutum zai zo maka ƙarya, wanda shi'anci in za a karanto littattafansu za ka ga wani addini ne daban mai zaman kanshi, musulunci kuma wani addini ne daban mai zaman kanshi. Domin an sami matsala tun farko da daman su ba su yarda da cewa shi kanshi Ƙur'anin ma ingantacce ba ne. Mu kuma muna da imanin cewa wannan Ƙur'ani, wa anzalna ilayka dhikra inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, yani littafi ne wanda yake tsararre. To su kuma a wurin su shi kanshi tun daga masdari na farko na Ƙur'ani din sun ɗauke shi a matsayin wani littafi ne wanda aka harrafa shi. To kaga irin wanda ya zo karɓi musulunci a hannun waɗannan mutanen, to in ka ɗauko wani hadisin shi ba za a iya cewa sama abi ba, dan Annabi ya ce la yasma'u bi ahadun, ai ba wani wanda zai ji da ni, ya ji saƙona yanda saƙon yake ingantaccen shi, sannan kuma bai yi imani da ni ba, illa kana min ahlin nar. Wannan malamai suna taujihi ne akan wancan hadisi din. Rubbama wasu ya zamanto bi sababi, saboda sababi na jahilcin su da fahimtar addini din, ya zamanto ba za a iya kafirta su kai tsaye ba. Dole abin yana buƙatar tafsili da bayani cewa ya mutum ya samu ma addini din. Yanzu mutum ne faɗa ya karɓi musulunci a hannun gullatu sufiya masu cewa komai ma Allah ɗin ne, wa kullu ma tarahu bi ainika fa huwa Allah, duk abin da idon ka yake gani Allah ne. Wa mallahu fit timthali illa ka thaljatin bihal ma, ce ba wani abu ba ne kamar misalin Allah face kankara ne ka jefa ta a cikin ruwa, in ka bata mintuna me za ta faru? Me zai faru? Za ta koma ruwa. Kenan duka abu ɗaya ne. Waɗannan su ake kira wahdatul wujud ko kuma alhulul wal ittihad. To misali wanda ya zo karɓi musulunci a hannun irin waɗannan mutanen, ya zamanto shi yanzu ba abin da fahimta a musulunci sai wannan, kaga ai ba za ka ce masa huwa sami abi ba. Annabi ya kula la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, sai ce kana yahudiyan, ai yana kan addinin yahudanci, au nasraniyan ko kuma nasara, Walam yu'min bi, sannan bai yarda da, bai imani da ni ba, illa kana min ahlin nar, face sai ya kasance dan wuta. Nasallahu salama, Allah ta'ala ka kare mu. Shi sa sai ce wa hujjatun, ai shi Annabi alaihi salatu wasalam hujja ne ala al-ibadi ajma'in, akan bayi gabaki ɗaya. Sai malai ci gaba da cewa arsalahu ala hini fatratin min ar-rusul. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ala hini, a lokacin da ake karam, ake kamfa, ai fatratin min ar-rusul, ake kamfa na annabta, yani babu annabta a wannan lokacin, risala, babu wani annabi da yake qa'im a wannan lokacin. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan kuma iktibasin da yake cewa ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. Kamar malam ya iktibasi ne ta wannan da wannan aya din. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin da ake fatara na annabta, a lokacin da babu wani annabi a wannan lokaci din, sai Allah ya tashi Annabi alaihi salatu wassalam saboda ya zamanto an yanke hujja ga mutanen da suke rayuwa a wannan lokacin, daga nan kuma har ƙarshen zamani, ga duk wanda risalar za ta isa mishi, to ba shi da wata hujja kuma na ya ce eh yana cikin ahlul fatara ko kuma shi risala ba ta zo mishi ba. Sai dai in har a yanzu yana wani dajin da bai risalan ba ta je mishi ba da gaske, la'allallah ya sa shi cikin waɗanda ake kira Allah zai musu imtihan a ranar tashin alƙiyama. Allah subhanahu wa ta'ala zai ma ahlul fatra imtihan, hadisi ingantacce. Allah subhanahu wa ta'ala zai musu jarabawa, wanda ya ci jarrabawa ya shiga aljanna, wanda bai ci jarrabawa ba ya tafi wuta. To daman ko da ya zo ya rayu a duniya ba zai ma Allah ta'a ba, wanda kuma ya ci jarraba, to in ya zo ya rayu a duniya ma, to shi zai ma Allah ta'a subhanahu wa ta'ala. Fahada bihi ila aqwami turuq. Sannan malam ci gaba da cewa fahada bihi ila aqwami turuq, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar bihi da shi Annabi alaihi salatu wasalam ila aqwami turuq, iza zuwa ga hanya wacce tafi zama mai kakkiya. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ai Annabi alaihi salatu wasalam kuma shi aka aiko da alqur'ani kenan, shi kuma yana shiryawa ne zuwa ila aqwami turuq, zuwa hanya wacce tafi zama mai kakkiya, wa awdahu subul, zuwa ga hanyoyi wanda suka fi zama a fili, yani babu wani ƙura a kansu, yani hanyoyin musulunci ko karantarwar musulunci, addini ne wanda yake a fili wadihi. Sai ke cewa waftarada ala al-ibadi ta'atahu. To Allah subhanahu wa ta'ala kuma iftarada, sai ya farlanta ala al-ibadi, akan bayi, ta'atahu, ai ta'an Annabi din alaihi salatu wassalam. Bayan yi mishi ta'a kuma wa ta'zimuhu, da girmama shi alaihi salatu wassalam, wa tawqirihi, hakanan da mutunta shi, wa tabjilihi, hakanan da ƙara girmama shi da ihtiramihi. Amma tabjil, ɗan bambancin tabjil da sauran kamar ta'azim shine tabjil wanda yake ɗauke da mahaba, yani girmama mutum tare da jin girman shi, tare da ganin haiban shi, shi ake nufi tabjil. Yani mulki za ka iya ganin wani mutum ka azzama shi, kila wani mai mulki ne, kila ka azzama shi saboda tsoronsa da ake ji, ko kuma wani mai kuɗi ne, kila a azzama shi, a girmama shi saboda ana kwaɗayin abin hannun shi. Amma shi tabjil abu ne yake fitowa tun daga zuciya, saboda wannan mutumin da kake bajjala shi din da gaske kana jin shi cewa ya cancanta, mutum ne mai kima, mai daraja a idonka. Da haka shi tabjil yana haɗe da ihtirami ne tare da kuma mai mahaba, tare da kwarjini. Na'am, mahaba shine kwarjini. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam hatta sahabbansa ba sa iya faɗan sifofin shi, hatta sahabbansa, saboda me? Suka ce in suna zaune a gaban shi zaka gan su ka anna ala ru'usihim tayr. In suna zaune a gaban Annabi alaihi salatu wasalam za ka gan su yadda suke natsu, suke natse kamar tsuntsu ne a kansu, yani ba sa iya daga kansu suna kallon shi ido cikin ido. Don haka hatta wacce ta ɗauko wanda ya faɗi sifofin Annabi alaihi salatu wassalam, za ka samu wata mace ce daga gefe ta shiga ɗan lungu, ita tana kallon su, su kuma ba sa kallo. Ta gama kallon shi, ta gama bayanin abin da take bayani. In ka karanta Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Imam Tirmidhi, kaga duka bayanan da aka ɗauko na sifan shi alaihi salatu wassalam, za ka samu Ba dai sahabbansa ba ne yawanci suka nakalto wannan maganganu. Kallo aka zauna a dan ba a iya kallon su, wannan shine ijlal, saboda yana da mahaba, ba a iya kallon shi ka zo ka zura masa ido. Akwai mutumin da ke da farin jini, farin jini wanda kowa zai iya afka masa, kowane manhaba wanda ba zai iya zuwa ya faɗa masa. Akwai mutumin da yake da kuma farin jini tare da mahaba, ta ce irin ta Annabi alaihi salam, ka hango shi kana son shi, amma kuma zaka ci kana shakkun shi, yani kana son shi kana jin tsoro, kana jin yana maka kwarjini. Wannan shine wasu malamai suke bambanta tsakanin irin kyan da Allah subhanahu wataala ya ba mu Annabi Yusuf da kuma kyan da shi Annabi alaihi salatu wassalam yake da shi. Annabi Yusuf ma mahabansa ba irin ta Annabi alaihi salatu wassalam ba ne, an ba shi rabin kyau. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ba ƙaramin kyakkyawa ba ne, amma ba a iya kallon shi sosai. Sai wasu malaman suke kwatanta hasken shi kaman ka ce hasken rana ne, ba ka yadda kai ka kalle ta ka zura mata idanu, amma kuma abu ne wanda in ka zo kusa da shi, yani duk wanda ya kusance shi yana son shi. Kuma a daidai wannan lokacin kamar Allah subhanahu wataala ya bashi kariya ne da irin wannan mahaba din. Ba kowa ba ne zai zo ya afka masa, ba kowa ba ne zai iya zuwa. To akwai irin wannan. To shi Annabi alaihi salatu wasallam yana daga cikin haƙƙinsa tajlili ay tabjilihi, shine girmamawa, kuma girmamawa wacce take ɗauke da me? Da mahaba. Dan haka in ya faɗi magana ake tsayawa a wurin maganar shi. Ka sa akwai wani wanda son shi, son da kake mishi zai ɗebe ka, ko ma ya faɗi magana, maganganunsa da hannunsa da sawansa za ka ga duka ba duka kusan abu ɗaya ne. Amma shi wannan ihtiramin da mahaba ɗin da yake ɗauke da ita, to yana wajabta maka cewa umarninsa da abin da ya faɗa, wa ma atakum ar-rasul fa khudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Haka sai Allah ya bashi, Allah subhanahu wataala ya bashi irin wannan ɗin kyawun halitta, kyawun halaye, sannan kuma sai aka kewaye su da mahaba, aka kewaye shi da kwarjini. Sai ba ci gaba da cewa wal qiyam bi huquqihi, sannan kuma wajibi ne akan masu imani sun zama sun tsayu da kula da haƙoƙinsa shi Annabi alaihi salatu wassalam. Sai malai shiga wata magana tana ya ce cewa wasadda ilaihi jami'a turuq falam yuftah li ahadin illa min tariqihi. Subhanallah, ya ce wasadda ilaihi jami'a turuq, ai duk wasu ƙofofi da za a iya zuwa wurin Allah subhanahu wa ta'ala an toshe su, an bar hanyar wa ilaihi faqat, shi kaɗai Annabi alaihi salatu wassalam. Sai ce falam yuftah li ahadin illa min tariqihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Babu wani mutum da Allah subhanahu wa ta'ala zai kalle shi a kiyama, babu wani mutum da za a binciki aikinsa ko a kalle shi ma aslan, sai wanda ya zo mai ta hanyar Annabi alaihi salatu wassalam. Shi sa yake faɗi kamar taqrir ne akan wancan hadisin, la yasma'u bi ahadin min hadhihi al-umma wa lam yu'min bih illa kana min ahli an-nar. Kenan babu wata ƙofa. Da haka jan hankali a wannan wurin, kar wani mutum komin girmansa komin shehintansa ko wane ne shi, ka'inan man kan, ya ƙoƙari ya raba ka da Annabi alaihi salatu wassalam, ka yi zaton cewa da gaske zai amfane ka. Wallahi ba zai amfane ka ba, bai sai amfanar da kanshi ba ma balle amfani waninsa. Shi kanshi bai tsira ba balle ya tsirar da wani. Da haka sai malai ce kawo mana wannan takririn cewa kamar ku sani, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Hanya da ake bi kwa ɗaya tsira ita ce yi ma Annabi alaihi salatu wassalam da'a. Duk wani mutum da ka zo ya ji ka ya ce maka yana da wata dama da zai iya shigar da kai wurin Allah, ko su a lahirar masu ne suke da faɗa a ji, to wallahi kar ka yarda da shi, makareci ne, ɗan damfara ne. Magana shine wanda yake da faɗa a ji a fadar Allah, wanda yake maganarsa ita ake saurara a fadar Allah, shine Annabi alaihi salatu wassalam faqat. A cikin wannan al'umman babu wani koma da bayansa. Duk wani wanda kaga ya samu wata daraja tun daga kan Sayyidina Abubakar har zuwa waliyin ƙarshen duniya da za a samu, to ya samu daraja ne sakamakon biyayyan da ya ma Annabi alaihi salatu wassalam. Kenan kar wani ya yaudare ka, kar wani ya zo ce maka suna ba da kyautan aljanna, kar wani ya zo ce maka an kai kaza za ka samu. Wallahi ƙarya yake, shi ma bai ganta ba, ballan tana ba ma wani. Wanda ta ce gaskiyar magana. Sai ce min illa min tariqihi, yani babu wani wanda zai je wurin Allah ya samu tsira sai wanda ya bi ta wurin wa? Ta wurin Annabi alaihi salatu wassalam. To sai malai kawo wasu abubuwa da Allah subhanahu wataala ya ma shi annabin alaihi salatu wassalam. Yake cewa fa sharaha lahu sadrahu, Allah subhanahu wataala ya buɗe ƙirjin shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar da yake cewa fa alam nashrah laka sadrak.
Yani Allah subhanahu wa ta'ala yana ma Annabi alaihi salatu wassalam wannan magana kamar yana ƙirga mishi irin ni'imomi da ya mishi, ba don gorantawa ba, sai don ya ƙarasa shi ya zama mai godiya. Alam nashrah laka sadrak, shi da sai ce fa sharaha lahu sadrahu. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe masa ƙirjin shi, wa rafa'a lahu dhikra, sannan Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ɗaukaka ambaton Annabi alaihi salatu wassalam. Yani ba za a ambaci Allah subhanahu wa ta'ala ba sai an haɗa da wa Annabi alaihi salatu wassalam. Wa ati'u Allah wa ati'ur rasul, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ga sunan burjik ba za su kirgu ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa Allah ya ɗaga ambaton shi. Haka nan wurin kiran sallah, kamar yadda mai waƙa yake faɗa, duk lokacin da mai kiran sallah zai kira sai ya haɗa da mai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Wa rafa'a lahu dhikra, sannan ya ɗaga ambaton shi, sannan wa wada'a anhu wizra, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke masa zunuban shi. Alwada'u shine sauke abu, ka share, ka cire shi, ka ture shi daga wurin da yake. Annabi alaihi salatu kamar in yana da zunuban Allah, mai Allah ya yi masa? An tunkuɗa zunuban, ay wudi'a an, sai aka cire masa zunuban, shine wizrahu. Wannan kuma tahqiqan ne da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Wannan haka Ibn Kasir ya karrara wannan aya din a ƙarƙashin ma'anan wannan aya, ai wa ma'ana anka wizrak, ya ce ai liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Haka Ibn Kasir ya kawo a tafsirin shi a ƙarƙashin ayan, a ƙarƙashin wannan aya din. طيب.
ورفع له ذكره وعلم به.
ف نعم إن شاء الله ممكن نقف هنا. To lura da lokaci, insha Allah za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.